الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا. تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا. بل كذبوا بالساعة وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا. إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا. وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا. لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا ودعوا ثبورا كثيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. الحمد لله الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم خبير، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبع ومن اقتفى أثرهم وسلك سبيلهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan yabo da godiya da jinjina ban girma sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin kaddararsa da amincewarsa ya ba mu ikon sake haɗuwa a daidai wannan masallaci mai albarka, Masjidu Abubakar Mahmud Gumi, da ke wannan anguwa ta Last Gate a cikin garin Karmo a nan birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Mun haɗu ba don komai ba sai don ci gaba da darasin tafsirin Alkur'ani mai girma a yau ranar Juma'a, 21 ga watan Ramadan na wannan shekara ta 1443, wanda ya yi daidai da 22 ga watan 4, miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam ta shekara 2022, idan labari ya inganta. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, farin jakada, annabi mu, annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalansa da sahabbansa da waɗanda suka biyo su da kyautatawa har zuwa ranar alkiyama. A wannan shi ne zamanmu na 20 a wannan wata mai albarka. Idan ba a manta ba, jiya muna karatu har yau kan aya ta 11, ayar da Allah subhanahu wa ta'ala, shugaba, ayar da Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar, ayoyi kusan guda 18 da Allah maɗaukakin sarki ya saukar domin wanke Nana Aisha radiyallahu anha, amarya a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya wanke ta daga ƙazafi da munafukai suka fara yayatawa a kanta, musamman wato ainihin shugaban munafukai, wato ainihin Abdullahi ibn Ubayyu ibn Salul, wanda yana daga cikin waɗanda suka fara yawo da wannan maganganu. A jiya mun yi ƙoƙarin karanta hadisi wanda yake dogon hadisi ne, wanda yake fassara ko kuma ya kawo completely na abin da ya faru a ƙarƙashin wannan zargi da ake wa Aisha. Domin ka san idan ka ji ana zargi ko kuma ana ƙoƙarin yin ƙazafi, to akwai wani abu da ya faru wanda ya jawo zargi, ake yin zargin ko kuma ake yin ƙazafi. To ta iya yiwa wannan abin da ake zargi ko ya jawo ya zamana wata kafa ce da za a iya samu har a yi zargi ƙarƙashinta na wani abu da ya faru. Wannan yasa da yawa daga cikin 'yan uwa mata Ba su san hakikanin abin da ya faru ba. A yau 'yan Shi'a suke zagin Aisha ko kuma suka tsani Aisha ko suke sukarta. Wannan yasa na ga yiwuwar a ce mu ɗauko wannan hadisi mu karanta domin mu ji munasabar abin da ya taso da kuma abin da ya faru. Wato ainihin Aisha ta shiga wannan yanayi da ta shiga, amma Allah bai bari ba sai da ya saukar da waɗannan ayoyi, ya wanke ta, ya tsarkake ta daga wato ainihin wannan zargi da ake yi mata. A saurara, masu gaisuwa nan a yi haƙuri.
Alhamdulillah. Abba, ku yi haƙuri mana.
Masu gaisuwan nan don Allah su riƙa yin haƙuri mana. Kafin mu shiga karatu za mu amsa tambaya ɗaya ko biyu don kar tambayoyin su cinye mana lokaci, akwai abubuwa masu yawa. Na biyu, abu na farko kafin tambayoyi, akwai ajiya kwamitin marayu da suka kawo ambulan wanda a ce a bari sai yau sai a yi gabatarwa, kuma sai a ba wa al'umma wanda za su taimaka da abin da za su taimaka. Da haka za a raba shi hannun mutane, duk wanda Allah ya sa abin da ta zo da shi sai a saka a cikin wannan ambulan. Wannan sadaka ta marayu ce. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa abin ya kai gare su. Na biyu kuma, wanda suka yi don Allah, Allah Maɗaukakin Sarki ya saka musu da abin da suka yi. Sannan muna roƙon Allah mu ma ya kula da bayan mu bayan mun bar duniya. Allah Maɗaukakin Sarki ya kula da bayan mu bayan mun bar duniya. Waɗannan marayu da yawansu, wato ainihin su ma ba sun zaɓa ba ne, Allah Maɗaukakin Sarki ya jarabce su da wato ainihin wannan jarabawa ɗin. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da ikon taimakawa da kuma tallafawa. Allah kuma Maɗaukakin Sarki ya ƙara taimakon mu baki ɗaya. Gaba ta uku, akwai ɗan uwa daga cikin masu mana aiki wannan aikin na social media, kuma ƙani a guri na, Awwal Dr. Sas, wanda ɗaya da Allah ya ma wato ainihin mahaifin mahaifiyarsa rasuwa, sun kama hanya zuwa Sokoto. Muna roƙon Allah ya kai su lafiya, kuma ita baiwa Allah da ta rasu, Allah ya gafarta mata, Allah kuma ya yafe mata, Allah ya kyautata makwancinta da sauran ɗan uwanmu musulmai baki ɗaya, kuma Allah ya kai su lafiya ya kuma dawo da su lafiya. Aran ma sai ka karanta mana tambaya ɗaya ko biyu, insha Allah tabaraka wa ta'ala.
Assalamu alaikum.
Abba, karanta ku ci gaba.
Mai tambaya ta farko tana cewa, menene hukuncin matar da mijinta bai kore ta daga gida ba bayan Menene hukuncin matar da mijinta bai kore ta daga gida ba, bayan aurensa sati ɗaya kawai sai ta rufe gida ta koma gidan iyayenta, sai ta aika ma iyayensa da kuɗin gidansa?
Tafi tambaya ta gaba. Kun ji da kyau ko shugaba?
Tambaya ta biyu da Turanci aka yi. Ta ce, what if the wife caught her husband committing zina with another woman? What is the punishment for him? Ta ce, what if the wife caught her husband committing zina with another woman? What is the punishment for him?
Na a wannan tambaya ta biyu, matar da ta kama mijinta yana zina, tunda mun yi maganar mijin da ya kama matar shi tana zina, hukuncin ne muka gama, sannan muka hauro kan wannan hukunci ko ita kuma ta kama mijinta yana zina, kila a gidanta ko na makamancin wannan ko, hukuncin shi yana nan kamar yadda muka wancan hadisi, a matsayin shi na magidanci wanda aka kama shi yana zina, wanda yake da aure yayi zina ko suke da aure ta yi zina, za a jefe su ne. At-tayyibu zani, hukuncin shi ar-rajmu ne, an gane ko? Za a jefe shi kamar wato ainihin yadda Ya tabbata a hadisin manzon Allah sallallahu da kuma ayar da muka kawo, wanda an shafe ta a rubuce amma hukuncin ta nan: ash-shaykhu wa shaykhatu idza zanaya farjimuhumal battata nakala min Allah wallahu azizun Hakim. Wannan ayar mun fassara, kila ba ta nan ne, shine hukuncin kawai da yake akan shi insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Na'am.
Tambaya ta biyu.
Na'am.
Ta ce me ya hukuncin uwar da take bambanta yaranta?
Na'am. Uwa wacce take bambanci tsakanin yaranta, take bambantawa, to bambancin ta wace fuska? Ya kamata mai tambayar ta yi ƙarin bayani, domin akwai bambanta su ƙila ta fuskar nuna musu soyayya da jawowa kusa da kuma ƙauna, akwai kuma ƙila bambanta su ta fuskar kyauta da kuma wasu abubuwa wanda yana buƙatar ta yi bayani akan bambanci, don dole akwai wanda ya halatta, akwai wanda bai halatta ba. Yanzu ga ka'ida ɗabi'ar iyaye mata, za ka samu idan ɗa ya girma sukan ƙyale shi su kama ƙaramin ƙaninsa. Da haka za ka ga duk uwa ta fi son wannan ƙaramin yaro da ke hannunta sama da wanda ya riga ya girma. Kaga wannan bambanci ne, amma wanda bai da matsala. Sannan kuma akwai wanda za ka riƙa bambanta shi, kana fifita shi a cikin 'ya'yanka saboda wani abu da yake yi maka na ɗa'a, na biyayya, wanda saura ba sa yi. An gane ko? Yawwa, saboda ka fi jin daɗin shi, ya fi zuwa da matsalolinka ya tattauna da kai, kuma yana jin maganar ka, in ka ba shawara yana ɗauka, sai ya zama ka jawo shi a jika, kana tattauna matsalolinka da shi. Kaga wannan ma bambanci ne ko? Sannan kuma akwai ta fuskar ƙila yi wa yaran kyauta wadda take za ta nuna bambanci kai tsaye. Kila ka yi ma wannan ka hana ma wannan, kamar yin kayan sallah, ki sai ma wannan kayan sallah ki hana wannan, ko ki sai ma wannan takalmi ki hana ma wannan. Akwai duk ire-iren waɗannan. Da haka dai akwai buƙatuwar ita mai tambaya ta fara da tambayar ta, shin wannan ɓangare take nufi? Idan yin kyauta, babban kyauta a hana wani a ba ma wani ne take nufi, to wannan manzon Allah sallallahu ya ce wattaqullaha ko ittaqullaha wa'adilu fi auladikum, ku ji tsoron Allah, ku yi adalci tsakanin ƴaƴayenku. Dalilin wannan hadisi na ittaqullaha wa'adilu fi auladikum, duka mun sani abu ne ma'arufi, wani abu ne ya faru da wata mata daga cikin matan sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wadda ta ɗau gona, ko mijinta ya ɗau gona ya ba wa ɗan ɗanta. Wannan mata ta ce to bari ta je ta gaya wa manzon Allah, Annabi ya zama shaida akan wannan kyauta. Annabi ya tambaye shi, ka ba ma sauran ƴaƴanka? Ya ce a'a. Annabi ya ce ba zan yi shaida akan zalunci ba. To idan ya zama kyauta ne irin wannan, kaga a irin wannan ne take fifita ƴaƴan, to wannan abin da ta yi ya zama zalunci ne, kuma haka zai tabbata a zalunci har abada. Amma idan ya zama da kyauta ce wato ainihin karama ko ta yara, nan kin ba ƙarami ba ke ba babba ba, wannan ba zai zama laifi ba, kuma ba zai zama fifiko ba. Allahu a'lam wa billahi tawfiq. Za mu ƙyale tambayoyi haka insha Allah ta'ala, za mu tafi karatu kai tsaye saboda lokaci, kuma abubuwan da suke a gaban mu suna da yawa. An gane ko? Abu na farko, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon dama da karanta daidai da kuma yin aiki da daidai, ya kare mu da karanta kuskure da kuma aiki da kuskure. Allah muke roƙo ya azurta mu da ikhlasi a cikin ayyukanmu, ya azurta mu da yi don Allah da kuma samun sakamakon wanda suka yi don Allah. Da mu da ku da muke faɗa muku, da mu masu magana, da ku da kuke sauraron mu, muna roƙon Allah ya sa karatun ya amfane mu duniya da lahira. Allah yadda ya tara mu a wannan guri, Allah ya tara mu a gidan aljanna haka. Allah ya biya mana bukatocin mu na alkhairi baki ɗaya. Na kafin shiga, zan ba alaran ma dama ya ƙara karanta wannan aya mai albarka, sannan mu koma kan inda muka tsaya a jiya insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Na innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم.
Na'am. Na'am.
لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a wannan aya ta 11, Allah madaukakin sarki ce: innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum. Innal ladina, Allah ya ce lalle waɗannan waɗanda ja'u bil ifki, suka zo da wato ainihin ƙirƙirar ƙarya. Mun faɗa a jiya muka ce al-ifki shine ƙirƙirar ƙarya, ma'ana ka ƙirƙiri abin da bai da tushe, bai da asali, ka zo ka gindaya shi ko ka zo ka ɗora shi akan wani. Ƙirƙirar ƙarya mara asali, mara tushe, shine abin da ake ce ma al-ifki. Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya gafarta masa, Allah ya ƙara masa rahama, ya ce ai aswa al-kadhib ala Aisha, shine mafi munin ƙarya wacce aka jingina akan Aisha, aka yi mata ƙarya cewa Aisha mazinaciya ce, shine al-ifki. Allah ce innal ladina ja'u bil ifki, lalle waɗanda suka zo da ƙarya mafi muni suka jingina ma Aisha, Allah ya ce usbatun minkum, ai jama'atun minkum, wasu mutane ne daga cikin ku, ba wato baƙi ba ne, ba zuwa suka yi daga wani guri ba. Jama'atun minkum bi ma'ana mutane ne cikin musulmai yan uwanku suka fara yayata wannan maganar, ko kuma cikin masu imani a cikin ku. Sai Allah madaukakin sarki ya ce la tahsabuhu sharran lakum, kada ku yi zaton wannan kirkirar ƙarya da suka yi muku sharri ne a gare ku. Allah ce kar ku yi tunanin hakan zai zama sharri ne a kanku. Shi yasa idan mutane na ƙulla maka sharri, idan mutane na ƙirƙirar ƙarya suna jingina maka, matuƙar baka da laifi, sai wannan ƙirƙirar ƙaryar da sharrin da suke binka da shi ya zama maka alkhairi. Alamun idan Allah na son ɗaga darajarka, yana son ya girmama ka, ya girmama matsayinka, shine to Allah ya riƙa jarabtarka da masharranta waɗanda za su riƙa ƙulla maka sharri, abin da baka ji ba baka gani ba, sai ya zama an zo an zarge ka, sharri ya watsu, kuma daga baya sai Allah ya zo ya wanke ka, sai wannan ya zama sanadiyar wata ɗaukaka da nasara kuma da zaka samu a rayuwarka. Da haka Allah ya ce kada ku yi tunanin wannan ƙirƙirar ƙarya da aka yi a jingina ma Aisha sharri ne a gare ku. Allah ya ce bal a'aha huwa khairul lakum, hakan alkhairi ne a gare ku, inji Allahu subhanahu wa ta'ala. Huwa khairul lakum, Allah ya ce hakan alkhairi ne wato ainihin a gare ku. Sai Allah ya ce li kulli imri'in minhum, kowane mutum daga cikin su, maktasaba min al-ismi, akwai abin da ya ɗauka gwargwado na zunubi wanda ya ɗauka ya ɗora ma kansa. Duk lokacin da kai ƙaryar wane ko ka jingina ma wane ƙarya ko kai masa sharri, to ka ɗauki wani zunubi ne mai girma ka rataya, ka gingima wa kanka, wato ainihin ka ɗora ma kanka. Shine li kulli imri'in minhum maktasaba min al-ithm. Allah ya ce wallazi tawalla kibrahu, amma waɗanda suka jibinci mafi girman wannan laifi da a jinginawa Aisha, wanda ya jibinci wannan laifin mafi girma, kamar yadda Abubakar Mahmud ya ce huwa Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, wanda ya jibinci wannan allazi tawalla kibrahu, ya rungumi wannan karar, ya dinga yayata ta, ya dinga ƙara ta. Da yawan malaman tafsir suka ce shine Ubay ibn Salul, shugaban munafukai. Sai Allah ya ce to lahu azabun azim, yana da azaba mai raɗaɗi, azaba mai girma, azaba wato ainihin mafi girma. Allah maɗaukakin sarki ka saka ka gafarta mana. To shine sai na ce da ku, to me ya jawo aka yi ma Aisha zargi na tayi zina? Domin Hausawa sun ce ruwa baya tsami banza, ko ba haka ba ne? Me ya jawo zargin wanda har yau akwai wani tsa'ifa, wani ɓangare na waɗanda suke kiran kansu musulmi, amma har yau suna zargin Aisha da zina, duk da Allah ya saukar da waɗannan ayoyi, ya wanke ta, ya tsabtace ta, ya tsarkake ta daga abin da ake jingina mata na wato ainihin ƙazafi da kuma datti da wato ainihin na suka na zina. To duk da haka har yau ya rage jama'a, jama'atul Shi'a Arrafida, har yau suna tunkarar Aisha da waɗannan laifuffuka munana da maganganu na ƙazafi. Me ya jawo wannan zargin? Shine na tafi Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim da Imamu Tirmizi duka da Imamu Ahmad sun kawo wannan ruwayar wannan hadisi mai albarka. Sai dai kawai zaka samu kila a wasu hadisan riwayoyin wasu sun saba da wasu, inda wato ainihin Aisha da kanta, Allah ya ƙara mata yadda, ta kawo munasabar abin da ya faru tun daga farko har zuwa ƙarshe na abin da ya jawo wannan zargi. Wannan shine saboda kar ku zama 'yan kallo na buga wannan takarda tun ajiya take a hannunku, wanda jiya aka bayar, wanda na bayar kwafin da na iya kawowa, kuma a samu malama ta kace a buga kwafi 20 a ƙara raba muku. Ina nan ina jin gashi nan ya watsu kuma hannun al'umma.
Sai dai duk da haka bai isa ba. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Na yi haka ne dai ya zama kun bi da kar a yi ta bacci. Na biyu kuma dan ya zama na ki riƙe shi a matsayin hujja ko jari na wanda za ki iya yaƙar waɗanda suke zargin wannan wato ainihin matar manzon Allah sallallahu uwar masu imani. A jiya mun koro maganganu tun daga kan inda Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta faɗi abin da ya faru ma tun kafin tafiyar su wannan yaƙi. Aisha ta ce a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan annabi zai yi tafiya suna yin ƙura'a ne, an gane ko? Sukan yi ƙura'a, wacce ƙura'a ta faɗa kanta da ita za a yi tafiya. To da haka ƙura'a sai ta faɗa kan Aisha, annabi sai ya tafi da Aisha zuwa wannan yaƙi da a tafi. To bayan an tafi yaƙi, an gama yaƙi, annabi ya yi shela cikin dare cewa to a tashi kuma a kama hanya. Can akhirul layli, wajen ƙarshen dare, annabi ya ce to a tashi a kama hanya a wato ainihin ci gaba da tafiya. Wannan shela da ake ana farkar da mutane, ana tashi mutane, Aisha da raƙumin da yake jaye da ita da kuma wannan ka iya cewa bukka ko kuma ɗakin da ake yi bayan raƙumi wanda ake saka mutum yake shiga ciki, musamman mata, idan an rufe su. Aisha sai ta tashi mutanenta, sai suka fara yin gaba saboda tana son ta yi gaba ta yi nisa ta biya wasu bukatu. Inda ta je Aisha ta yada zango don ta biya wasu bukatunta kafin annabi da sahabbai su ƙaraso, sai ya zamana bayan sun zo suka wuce, ita kuma ta ƙaraso ta hau wato ainihin wannan hau da jinata ta su ci gabar tafiya. Sahabin da ake ce da shi wane? Mai sunan sahabin? Na Safwan bin wa? Safwan bin al-Mu'ti as-Sulami. Shi Safwan kuma ya fitar rufe idanunta, tana rufe idanunta, Safwan ya ƙaraso da dokinsa ko raƙuminsa ya gurfanar da shi gaban Aisha. Ta taka wato ainihin mazinaci ne dama, ai dama karuwa ce. Shikenan daga nan kuma sai zargi ya shiga, sai a fara maganganu. Tun daga nan aka fara waɗannan maganganu har zuwa garin Madina, har maganganu suka zo suka watsu a cikin garin Madina cewa ai Safwan tana ci gaba da yaɗuwa a cikin garin Madina. Ran nan ta fito bayan ta samu sauƙi akan rashin lafiyarta bayan wata ɗaya. Ta fito, bayan ta fito da ita da wata mata da ake ce mata Umuwa, Ummu Mustahi, Mustah ko Ummu Mustahi. Ta fito da wannan baiwar Allah su je wani guri, wato ainihin wanda a jiya na yi kuskuren karanta wannan kalmar, ana kiran gurin wato ainihin a Ibalil Manasi, Manasi bil aini ko ma da ce wa huwa makanun, wani guri ne mutabarrizuna, bi ma'ana wani guri ne da ake zuwa domin biyan buƙata. A wancan lokaci ba a toilet a gida, akan fita outside gari ne can aje a biya buƙata. Sai ta fita da ita da wannan mata a jiya, a ta fita domin wato ainihin ta biya irin bukatunta. To akan hanyar su shine fa'arasati Ummu Mustahi, ita Ummu Mustahi sai ta yi wato ainihin tuntuɓe fi murɗiha. Wani yana cikin kalmar da ita ma mun samu feluwar ta ajiya, wato cikin mayafinta, cikin malulluɓinta, sai ta ka harɗe, sai ta irin faɗuwa ɗin nan. To da ta faɗi sai ta ce kai, sai ta ce turda wato ainihin ɗana Mustahi. Sai Aisha ta ce ya za ki tsine mai, ya za ki zagi ɗanki bayan wannan yaron naki ya halarci yaƙin Badar, domin wanda ya je yaƙin Badar ai ɗan aljanna. To sai kuma gashi ita kuma uwar shi tana tsine mai albarka, bi ma'ana tana aibata shi ko kuma tana zage shi. Aisha ta ce ya kike zagin mutumin da ya je yaƙin Badar? Sai ita maman nashi ta ce ah, baki ji abin da yake faɗa ba ne a kanki? Sai ta ce me yake faɗa? Sai ta ce ai yana faɗan kaza da kaza da kaza. Sai ta ba wa Aisha labarin abin da wato ainihin Mustah yake faɗa, cewa ita Ummu Mustahi ta ji ɗanta yana cewa ai Aisha ta yi zina. Wannan magana sai ya ƙara tayarwa da Aisha hankali, ya ƙara mata rashin lafiya akan dama rashin lafiya da take da shi wanda dama bata riga ta warke ba. Kuna tare da ni ko? Idan ba ku manta ba, a jiya da Aisha ta dawo gida, sai ta roƙi manzon Allah ya mata izini Da ta je gidansu, haka ne ko? Aisha ta nemi izinin manzon Allah ya bata dama, tana son ta je gidansu. Dama dai tsawon wata ɗin nan ta ɗan fahimci wani abu tare da manzon Allah, yadda a saba mu'amala ba haka yake mata mu'amala ba. Annabi kawai sai dai ya zo ya ce an tashi lafiya, ya gajiya, lafiya lau, sai i wuce, wanda da ba haka suka saba ba. Kuma zai zo wani lokacin cikin damuwa da ɓacin rai da kunci, ta kasa gane me yake faruwa. Ashe wannan maganganu sun riga sun yi tasiri, suna ta yawo a garin Madina. Annabi sai ya mata izini ta tafi gida. Aisha abin da ta fara yi da ta je gida, sai ta yi magana da mamanta, ta ce, ya ummi, kin ji abin da mutane suke faɗa game da ni? Ya labarin da al'umma suke faɗe a kaina, kina da labari? Aisha, maman Aisha ta ce, ya ke ‘yata, ki sauƙaƙa wannan al'amarin a kanki, ki dai yi haƙuri, wannan al'amari ne mai sauƙi da Allah ya jarabce ki da shi. Ta ce mata, na rantse da Allah, babu wata ‘ya mace da Allah ya mata kyau irin naki, kuma mijinta yake son ta, yake ƙaunarta, face kuma Allah ya haɗa ta da maƙi ba, face sai Allah ya haɗa ta da maƙiya, kishiyoyi maƙiya waɗanda za su riƙa sukarta, suna wato ainihin ƙulla mata sharri. Bi ma'ana kin ga maman Aisha ita ma ta ji maganar da ake faɗa, kuma ita ma dai tana nan a under probability, ita ba ta yadda ba 100%, ita kuma ba ta karyata ba, tana nan akan gaba. Aisha daga nan inda ta ji wannan maganar hankalinta ya tashi. Aisha ta ci gaba da kuka a wannan gurin. Aisha ba ta daina kuka ba har sai da garin Allah ya waye. Idanunta suna zubar da hawaye, tana kuka, ba ta sami yin bacci ba. Ina jin na muka kwana a jiya, haka ne? To shikenan, summa asbahatu abki. Aisha ta ce sai da na waye gari ina kuka. Kun ga gurin na? Akwai me? Yawwa, na jiya takardar ta biyun inda za mu tashi shafi na uku ne a takardar ku, wajen sa stapling din ne aka yi kuskure ko? Amma ta yau kamar an gyara ko? To sai ku duba shafin ƙarshe kenan za ku tafi, sannan sai ku dawo shafin tsakiya kenan. An gane ko? Sannan wada a to yanzu garin Allah ya waye. An gane ko? Wada a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Aliyu bin Abi Talib. To annabi tsira da aminci Allah sabata a gare shi sai ya kira Aliyu dan Abi Talib. Kowa ya ga gurin? Wa Usamatu bin Zaid, da kuma Usama dan Zaidu, wannan Zaidun da ya zo a cikin Alqur'ani, falamma qada Zaidun min ha wataran zawwajnaka, to Usama dan Zaidu din ne, an gane ko? Annabi sai ya kira Usama dan Zaidu da kuma Aliyu dan Abi Talib. Shi dama kaga Usama shi kai shi dan gidan manzon Allah ne, domin Zaidu din a gidan manzon Allah ya taso, a gidan manzon Allah ya rayu da sauransu. Usama yana daga cikin yaran da annabi yana son su, yana ƙaunar su 100%. Shi kuma Aliyu dan uwan manzon Allah ne, an gane ko? Da baban Sayyidina Aliyu da baban manzon Allah wa da ƙani ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, an gane ko? Da haka shi Aliyu ‘yan maza suke da manzon Allah, Aliyu kanin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kun gane da dangantake ko? Annabi sai ya kira Sayyidina Aliyu, ya kira Usama dan Zaidu, hina wato ainihin is tulbisa wahayi, lokacin wahayi ya samu jinkiri. Annabi ya ta jira ko Allah zai saukar da aya yi bayani akan wannan halin da ake ciki. Allah ya ki saukar da aya, Allah ya ki saukar da sabon wahayi. To yanzu babu wahayi, annabi ya rasa yadda zai yi. To annabi sai ya kira Aliyu, sai kuma ya kira wato ainihin Usama. Dama annabi duk abin da ya tunkaro shi yana yin shawara. Duk mai shawara, Hausawa suka ce, zai samu dai ba zai samu sirri ba a rayuwarsa, amma kuma al'amarin shi zai yi kyau. To annabi yana shawara, Allah ya ce wa shawurhum fil amri ko wa amruhum shura bainahum. Sai annabi ya kira Aliyu, ya kira Usama domin a yi shawara, ya yi shawara da su, domin babu wahayi yanzu, baranta ne ya gaya zai yi. Yastashiru kuma annabi yana wato ainihin yin ishara fi firaqi ahlihi, ko yana yin shawara, yana musu ishara a cikin shawarwarin game da wato ainihin rabuwa da iyalinsa, ko kuma halin da iyalinsa take ciki, ko kuma halin da yake da ciki tsakanin shi da iyalinsa. Fa amma Usama, a Usama sai ya ce fa ashara alaihi billadhi ya'lamu min bara'ati ahli. Usama sai yawa manzon Allah ishara da wato ainihin abin da billazi ya'lamu, da abin da annabi ya sani, min bara'ati ahlihi, na barranta iyalinsa. Bi ma'ana Iyalinsa mutuniyar kirki ce, iyalinsa ba mazinaciya ba ce, ba ta yi gadon zina ba. Usama ya gaya wa Annabi, ya ce, ya Rasulullahi, ka yi haƙuri, wannan abin da ake magana gaskiyar magana zargi ne. Matarka mutuniyar kirki ce, matarka ba ta yi gadon fasikanci ba. Usama ya ƙara yaba Aisha, ya tsarkake ta, ya wanke ta. An gane ko? Faƙala ya Rasulallahi, ya ce ya manzan Allah, haka ne ko? Hum ahaluka, ice wannan matar iyalinka ce, wala na'lamu illa khairan, kuma ban san komai a kanta ba in ba alkhairi ba. Wannan matar iyalinka ce, kuma ba mu wani abu mu da muka sani, don Usama ɗan gidan ne, yace mu ba wani abu da mu sani a kanta sai alkhairi. An gane ko? Wa amma Aliyu, Aliyu ya ce, an gane ko? Wa amma Aliyu, amma shi Aliyu faƙala sai ce, Aliyu sai ce, lam yudayyiqu Allahu alayka ya Rasulullahi, Allah ba zai kuntata maka ya cutar da kai ba. Wan nisa'u siwaha kasirun, bayan mata koma bayan Aisha suna da yawa. Yace ya Rasulullahi, ya za ka zo ka damu kanka akan matarka guda ɗaya, wanda bayan ita kana da wasu mata? Allah ya daraja ka, ya mutunta ka, ya ɗaga darajarka, ya maka matsayin da bai wa kowa ba a cikin al'ummar duniya baki ɗaya. Don me za ka zo ka ɗaga kanka akan mata guda ɗaya, kuma kai kana ma da mata da yawa? Kar ka sa kanka cikin damuwa. Wannan al'amarin ka bar shi a hannun Allah. Kar ka jefa kanka cikin tashin hankali da damuwa. Wa in tas'alul jariya, wa in tas'al, haka ne ko? Ice kuma idan za ka yi tambaya, ka tambayi wannan jariyar, ta saddaqaka, za ta gaskata ka. Ka tambayi wato ainihin jariya. An gane ko? Yana nufin Barira, domin ita Barira baiwa ce da take aiki a gidan Aisha. Page ɗin Aisha a gidan manzon Allah, to ita ce wacce take aikace-aikace a wannan gidan. An gane ko? Nan an samu halarcin samun yar aiki inda hali. An gane ko? To ita Barira tana aiki a gidan Aisha. Annabi ya ce to amma ka je ka tambayi Aisha, domin da yawa waɗannan ma'aikatan masu aiki a cikin gida suna da sirrin da shi mai gidan bai da shi akan ita mai gidan. Haka ne ko ba haka bane? Don sometime mai gidan yakan fita ya bar shi da ita, ya bar iyalinsa da wannan yar aikin. Ita kuma yar aikin ta san shige da fice wanda yake wato ainihin shigowa wannan gida. Baya yi ko? Sai haƙuri, kuma magana ya gyara, gyara. Gyara musu. Da haka ta san shige da fice wanda ake samu a wannan gida, bi ma'ana akan samu shige da fice wanda su 'yan aiki sun sani. Sai Annabi ya ce to ka tambayi wato ainihin wannan baiwar. Fada'a Barira, Annabi sai ya kira Barira. Faƙala, sai Annabi ya ce, ai Bariratu, ya ke Barira, hal ra'aita ko ra'aiti min shay'in yuriki min Aisha, yuribuki min Aisha ko yuribiki? Shin kin ga wani abu da yake miki kokwanto, bi ma'ana doubting, yake miki kaiwa da komowa game da sha'anin al'amarin Aisha? Shin kin ga wani abu abin zargi tare da Aisha? Ke ce kike tare da ita, akwai wani abu da ke gani na zargi a tare da Aisha? Shay'un yuribiki. Barira qalat, sai ta ce, wallazi ba'asaka bil haqqi, ta ce na rantse da Allah da ya turo ka da gaskiya, in ra'aita alaiha amran, in na ga wani al'amari akan Aisha, qad aghmisuhu alaiha, wanda wato ainihin zan saka a kanta ko kuma zan sanya shi a kanta na cutarwa ko na suka, aksara min annaha jariya. Yace ban san abu mafi girma ko mafi yawa da zan faɗa a kanta ba saboda in ce to Aisha dai yarinya ce karama, akwai kuruci a tare da ita. Ta ce wallahi in akwai wani abu da na gani na suka a tare da Aisha, to bai wuce dai a ce Aisha yarinya ce karama ba, saboda akwai ƙuruciya a tare da ita. Ina jin in ba ku manta ba, an ɗaura aurenta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana da shekara nawa? Na'am, tana da shekara 6. Ta tare a gidan Annabi tana da shekara nawa? 9. Kun ga ai yarinya ce karama. Haka ne ko ba haka bane? Da haka ta ce in akwai wani abu da na sani kawai za a iya sukar Aisha da shi, sai dai a ce yarinyar akwai ƙuruciya a kanta.
Amma dai ba za a zarge ta da zina ba, ba za a zarge ta da wato fasikanci ba ko maganar banza ko wani abu ba, sai dai kawai kai mata zargin yarinya ce karama da akwai ƙuruciya a kanta, in ji Barira. Ta ce annaha jariyatun hadisatu sinni, ko tana da wato ainihin shekaru na kusa-kusa waɗanda suke shekarun ƙuruciya na farawa, tana dai da ƙuruciya. Tanamu, abin da za ka yi sukar Aisha da shi, sai dai ka ce Aisha takan yi bacci an ajini ahaliha, takan yi bacci ta kwaɓa. Aka ce ajin shine kamar mace ta kwaɓa gari, za ta yi tuwo ko za ta yi ɗan tamarere ko za ta yi ɗan wake ko wani abu ma da ake kwaɓawa, sai ya zama ta kwaɓa za ta yi girki, kawai sai ta je ta kama bacci, ta kama shiriritarta. Ta ce to in akwai abin da za ka soki Aisha bai wuce wannan ba, takan yi kwaɓa abinci na iyalinta ko girkin gida, idan ta kwaɓa kuma kawai sai ta je ta kama bacci, ta manta ma girki za ta yi. Eh, kamar abin da ku kuke yi a yau, ku kuma ba ƙuruciya ba ne, mace ga girki a gabanta sai ta je ta kama talabijin ta kama kallo, sai ga an sha ruwa har ƙarfe 8 ba ta gama girki ba. Haka kuke, kwamanda, ko ba haka ba ne? Haka ne mana. Kullum gashi nan sai ga sai ƙarfe 9, sai ƙarfe 8 za a ci abinci, mata suna can suna kallo. Kaga duk ƙuruciya ke damun ku ashe. To Allah ya kiyaye. To Aisha takan kwaɓa abinci, shine ajin. Idan ta kwaɓa abinci, fata'ati dajina fata akulahu, sai akuyar gida. An aka ce addajina shine akuya da take ɗaurariya, wadda ba sakin su ake su tafi kiwo ba, su kawai suna kiwo ne a gida ko a cikin anguwa. To sai akuya wacce take wato ainihin ta gida sai ta zo ta cinye wannan kullu, ta cinye wannan kwaɓaɓɓen gari da aka riga aka kwaɓa, sai ta wato ainihin cinye. Aisha sai ta farka ta ga gaba ɗaya an cinye abinci. To in akwai abin da zaka soki Aisha da shi bai wuce wannan ba na ƙuruciya. An gane ko? Kaga wannan kuma ya ɗabi'a mata ne gaba ɗaya, ko ba haka kuke ba? Duka haka kuke ai, kowace mace haka take, akwai ƙuruciya a tare da ita. An fahimta ko? Allah ya sa mu dace. To shikenan, wato ainihin wannan shine abin da kawai Barira ta faɗa game da Aisha. Faƙama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi sai ya miƙe alal mimbar, ya tafi ya hau kan mimbari. Fasta'zara min Abdullahi bin Ubay, annabi ya hau kan mimbari yayi khutba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi uzuri, ya nemi a mai uzuri, a bashi dama akan Abdullahi ibn Ubay, wanda yake zubar mai da mutunci, in zubar mai da mutunci iyalansa, ya soke su da zina, yake wa Aisha kazafin zina. Annabi ya ce ai mun izini mana akan Ubayyu, Abdullahi ibn Ubay. Faqala, annabi ya ce ya ma'asharal muslimina, ya ku taron musulmai, mai ya azuruni, waye zai min uzuri, waye zai wato ainihin ban dama, min rajulin, akan wani mutum, kad balagani azahu, wanda cutar washi ta ka same ni, ta riske ni, fi ahli baiti, game da iyalin gidana, wanda ya cutar da iyalina, ya yi musu kazafi, ya yi musu wato ainihin zargin zina, waye zai taimake ni akai? Annabi ya ce fa wallahi la haula wala quwwata illa billah. Annabi ya ce na rantse da Allah, ma alimtu ala ahli illa khairan. Annabi ya ce wallahi ni ban san komai akan iyalina ba in ba alkhairi ba. Yace ban taba zargin iyalina da wani abu ba, ban san komai akan iyalina ba sai alkhairi. Qalat Aisha ta ce, idan kun lura yanzu annabi yana neman a mai uzuri akan ya ɗau mataki akan Abdullahi ibn Ubay. To nan akwai ruwayoyi waɗanda sun zo da wani abu wanda a nan wani ruwayar da Imam Ahmad bai kawo ba. Annabi ya nemi a mai uzuri ko ya kashe shi ko kuma ya cire shi daga cikin mutanensa. Ƙarshe dai masallaci har ya ruɗe da hayaniya a lokacin. Wasu suka tashi suka buɗe takobi za su yaƙe shi, wasu kuma suka kama kare shi, don shi ne shugaban munafukai, kuma a cikinsu yana da masu goyon bayansa. Shi Ubayu dan ɗan dangi ne, yana da masu goyon bayansa akan duk abin da yake yi. Masallaci ya ruɗe, aka kama hayaniya, annabi ya sauka daga kan mimbari, ya shiru, ya haƙura.
Da kanwa akan wannan cutarwa da Abdullahi ibn Ubay yake masa. Qalat Aisha ta ce, wa bakaitu yaumi, nayi kuka a wannan yinin, yaumi zalika, nayi kuka a wannan yinin, la yarfa'a la yarqa li dam'un, wato hawaye bai ɗauke daga idanuna ba a wannan yinin. Summa bakaitu tilkan laila, sannan kuma na kuma yin kuka a wato ainihin wannan dare, la yarfa'u la yarqa'u li dam'un, hawaye bai kuma ɗauke min ba a wannan yinin. La aktahilu binaumi, kuma idanuna ba su yi tozali da bacci ba. Wa abawayya ko wa abawa, iyayena guda biyu, babana da mamana kenan, Abubakar da mahaifiyarta, yazunnani, suna zaton annal buka'a, wannan kukan da na yi, faliqul kabadi, ya kusa da ya fasa hantata da zuciyata ta fashe saboda yadda Aisha ta kwana tana kuka. An gane ko?
Ai ba a wayan ba ba ta kawo ta ne. Eh. Dukkan ba ta isa.
Faliqul kabadi, wato kukan da Aisha ta yi sai da iyaye suka tanin wato hantarta ta yi kusa da ta fashe ta tarwatse saboda yadda ta dinga kuka, tana kuka, tana wato ainihin kaiwa da komowa a cikin wannan dare. Fa bainama huwa jalisani Aisha indi, Aisha ta ce ina wannan lokacin, fa bainama huma jalisani indi, su iyayena guda biyu suna nan tsakani suna zaune a kusa da ni, ina kuka, wa ana abiki, a lokacin ina kuke, ina ta kuka. Ga Abubakar mahaifinta, ga mahaifiyarta tana zaune, ga Aisha a zaune, su nawa kenan? Wa ana abiki, tana kuka. Ista'azanat alayya imra'atun min al-ansar, sai ga wata mata, wata dattijuwa daga cikin matan mutanen Madina ta nemi izini. An gane ko? Ta nemi izini, tana son ta zo ta ga Aisha. Fa azanat laha, sai aka nema mata izinin ta, sai aka bata dama. Aisha ta ce a gaya mata ta shigo. An gane ko? Fa azanat laha, sai ta zo, fajalasat, sai wannan mata ta zauna, ta biki ma'i, ita ma kawai tana zauna sai ta kama kuka tare da Aisha. Aisha ta tana wata magana ya kawo ta, tana zuwa da ta ga yanayin Aisha yadda ta jigata tana cikin tashin hankali da bala'i, ita ma sai ta kama kuka. Wannan tsohuwa ita ma sai ta kama kuka, Aisha na kuka, ita ma tana kuka. Al'amari ya kai da ya kai. Summa dakhala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Suna zaune, ga maman Aisha, ga babanta, ga wannan dattijuwa da ta shigo daga cikin matan garin Madina, suna kuka. Sai ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Summa dakhala Rasulullahi fa sallama summa jalasa. Annabi sai ya shigo, shi ma sai ya zauna. An gane ko? Annabi ya shigo. Wa qad labisa shaharan la yuha ilaihi fi sha'ani shay'an. A lokacin Annabi ya jira tsawon wata ɗaya ba a mai wahayi ba, yana tunanin ko a gaya mai wani abu, ko Allah ya saukar da aya, ko ya gani a mafarki a ce ga wani hukunci. Ga dai zargin da ake ta yaɗawa irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wata ɗaya ana yaɗa zargi akan shi na iyalinsa, amma Allah bai kuɓutar da shi ba. Da haka idan ana zargin ka, ko Allah ya saukar da wani kazafi ko wani dalili za a zarge ka, wallahi kai in ba manzon Allah ba ne ba, a iya shekaru da yawa ma ana zargin naka, Allah bai wanke ka ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Kai wani wallahi sai ka mutu ana ma wannan zargin, za Allah ne kawai zai wanke ka a ranar lahira. Shi yasa dukkan ku kiyaye, kar ki kuskura ki ce wai sai kin gamsar da mutane sun gamsu ke kaza ce. Ki yi ƙoƙarin gamsar da Allah ba mutane ba. Ba kya taba iya gamsar da mutane, kuma ba za ki taba fita daga zargi a hannun mutane ba har gaban abada. Idan kin kuɓuta, kin fita a gurin Allah, khalas. Amma kin fita a hannun mutane ba ki fita hannun Allah ba, aikin banza ne. Kuna gani yanzu Annabi ne sai da ya wata ɗaya babu wata aya. Ku duba, wani manzo ne na Allah, Babu wani wahayi da ya sauka domin ya gyara, domin ya wanke wannan abu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake zargin iyalin shi da shi. Kuma ku duba daga cikin sharri, yanzu mun sauka muna bayanin cewa an saukar da ayoyi an wanke Aisha daga wannan zargin, shine dalilin da ya kai mu wannan karatu. Amma duk da haka har yau akwai ɓangaren 'yan Shi'a da har yau suna zargin Aisha. Haka ne ko ba haka ba ne? Yanzu wannan zargin da suke mata ba zai yiwu a warware shi ba, dole sai an je gaban Allah madaukakin sarki. Sai dai mu da muka yarda da Allah, mu yarda da Qur'ani, mu yarda da sunna da hadisan manzo Allah, mun yarda tsakani da Allah cewa Aisha ba mazinaciya bace. Amma su tunda matsiyata ne ba su yarda ba, kaga wannan sai an je gaban Allah, Allah zai tsayar da su kuma ya karanta yadda abin da muke karanta shi, sannan Allah ya buɗe shi kuma kowa sai ya gani, da wanda ya yarda da wanda bai yarda ba. Da haka zargi ba ka taɓa fita daga zargin da al'umma suke maka wani har ka koma ga Allah. Kuma haka za ga duk annabawan Allah an yi musu wannan zargi. An fahimta ko ba fahimta ba? To suna zaune sai ga annabi ya shigo. A lokacin annabi ya kai wata ɗaya wahayi bai sauka a gare shi ba na wani al'amari nawa. Fatashahada, fatashhuda thumma qala. Annabi sai ya yi wato ainihin shahada, bi ma'ana annabi sai ya zauna, thumma qala, sannan sai annabi ya ce amma ba. Annabi sai ya ce bayan haka, ko kuma fatashhuda, annabi ya wato ainihin kalmar shahada, yadda ya muqaddima kamar yadda ya saba idan zai yi magana, innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu har zuwa ƙarshe. Annabi ya gama tsaf sai ya ce amma ba'du, ya bayan haka, ya Aisha. Annabi ya ce ya ki Aisha, ku saurari gaban nan da kyau. Annabi to yanzu dai babu wani wahayi. Annabi ya shawara da Aliyu, ba wata magana mai ƙarfi, ya magana da Usama, ya magana da Barira. Annabi ya ce ya Aisha, ya ki Aisha, fa innahu qad balagani, haƙiƙa ya same ni labari, ya iske ni. Kenan tun daga lokacin da aka fara maganar har zuwa yanzu ba annabi bai magana da Aisha ba, sai yanzu. Bai tattauna matsalar da ita ba, bai mata maganar ba, ita ma bata mai maganar ba. In kun lura ko da ta fita bayan wata ɗayan nan da ta ji maganar, ai bata yi magana da shi ba, kawai ta nemi ya mata izini ta tafi gidansu ne, domin dama ta ɗan fahimci canji a fuskarta. To sai yanzu ne fa annabi zai tattauna da ita. Aisha ta ce annabi ya ce kadi balagani anki kaza wa kaza, labari ya same ni yaki Aisha, ana magana a kanki cewa kin yi kaza, kin yi kaza, kin yi kaza. Kun ga bai faɗi maganar ba saboda muninta. Fa in kunti bari'atin fasayubarri'uki lahi, idan kin kasance kin barranta baki wannan aikin ba, kazafi ake yi miki, da sannu Allah zai barrantar da ke, bi ma'ana Allah zai kuɓutar da ke. Wa in kunti, idan kuma kin san kad alimti bi zambin, haƙiƙa kin aikata wannan zunubin. Lafazin alimti yana da bambanci da fa'alti. Idan aka ce alimti a larabci shine mutum ya auka wani aiki na laifi wanda ba ɗabi'ar shi ba ne, kawai kuskure ko mistakenly yasa ya auka wannan laifin. An gane ko? Shine a larabci idan ka yi wani abu da ba ɗabi'ar ka ba ne to sai a ce alimti bi zambi. Amma idan aikin ka ne to wannan kai tsaye sai a ce ka aikata kaza. Sai annabi ya ce to idan Aisha kin aikata wannan laifin bisa kuskure a mazauninki na 'yar adam, tunda ke ba ma'asumiya bace, ta iya yiwa ki yi kuskure. Idan kin san kin aikata wannan zunubin, fastaghfiri laha, ki nemi gafarar Allah. Summa tubu ilaihi, sannan ki koma ki tuba zuwa ga Allah. Yanzu kun ga magana annabi, shi ma dai yanzu manzo Allah sansa ya shiga kokonto. Yanzu dai ga labari an yayada, kuma wahayi bai sauka i gasgata ko ya karyata ba, kuma abu yayi tsawo har ya zo ya fara tattaunawa da Aisha. In ku lura yanzu a lafazin su shi ma fa yayi kusa da ya gasgata, ko ba ku lura ba? Ku kalli lafazin mana, ya ce fa in wa in kunti qad alimti, idan kin kasance kin aikata wannan bizambin, wannan zunubi, fastaghfirillah, to ki nemi gafarar Allah, summa tubu ilaihi, sannan ki tuba, summa tubi ilaihi, sannan ki tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki. Annabi ce fa innal abda, domin in shi bawa idza atarafa bi zambin, idan ya itirafin wani zunubi, bi ma'ana ya tabbatar da ya aikata wani zunubi, summa taba, sannan sai ya tuba, Taballahu alaihi, Allah zai karɓi tuban shi. In kin san kin yi, ki yi tuba, ki yi istighfari, ki tuba zuwa ga Allah. Shi bawa idan ya aikata da zunubi kuma ya tuba zuwa ga Allah, duk girman zunubin, ko da zunan ne, Allah zai karɓi tuban shi. An gane? Annabi yake gaya mata. Kun ga yadda lafazin annabi yana nuna kamar annabi ya kusa ya dafa da cewa abin ya faru. Aisha ta ce sun makada maƙalatahu, annabi ya gama zancen shi. Kaga lafazin maqalatahu, wato su kamar ka ce surutai, an gane ko? Eh, da ita ta ɗauke surutai tunda ta san bata yi ba. Sun maqada maqalatahu, sannan sai annabi ya gama maganganunsa, tana jin sa. Qultu li abi, Aisha tace sai na gaya wa babana, tunda ai ko da ya shigo, kar ku manta ga babanta a zaune, ga mamanta ina a zaune, sannan ga wata dattijuwa da ta shigo daga cikin matan garin Madina. An gane ko? To sai Aisha sai ta magana da babanta. Ai shi annabi ya magana da Aisha ne ko? Sai Aisha ta ce ajib anni Rasulullah. Sai ta ce qultu li abi, sai na ce da babana ajib anni Rasulullahi. Ta ce ya baba, ka amsa min akan maganar da annabi yake yi. Kai baba, ai ka san da ka san tarbiyyar da kai mu, ka amsa min akan maganar da yake. An gane ko? Ya kuma ɗauke ko? Faqala, sai annabi ya ce, sai faqala, sai Abubakar ya ce wallahi ma adri ma aqulu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai kaga dai ba iyakarta mahaifinta ba ko mahaifanta ba. Abubakar ya ce wallahi ni ban san amsar da ba zan ba manzon Allah. Shi ma ra'ayinsu ɗaya da wa? Da manzon Allah. Shi ma dai ba zai gargata ba, zai kareta ba. Shi ma kuma in kun lura kusan dukkaninsu sun karkata akan abin yayi. Har sai na Abubakar ya ce wallahi ni ban san da me zan amsa ba. Fa qultu li ummi, sai ta dawo wurin mamanta ta ce ya mama, ajibi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ki amsawa manzon Allah, ke mamata ce, ke mahaifiyata ce, ke kika haife ni, kin san irin tarbiyyar da ki bani, ki amsa mini, ki amsa manzon Allah akan wannan tambayoyin da yake mini. Faqalat, maman Aisha ta ce wallahi ma adri ma aqulu, ta ce wallahi ni ban san abin da zan faɗa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aisha ta shiga bala'i fa jama'a, ta shiga jarabawa fa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai duk kazafin da aka taɓa miki wallahi bai kai na Aisha ba, duk sharrin da aka miki kuma bai kai nata ba, kuma kin san Allah ya fasanta akan ki. Mamar ta ce wallahi ban san amsa da zan amsa ba. Faƙultu, a wannan gabar a riwayar Imamul Bukhari, Aisha a lokacin ai kun san tana kuka ne ko? Mamanta da ta yi wannan magana da babanta yi wannan maganar, kawai sai ta ji hawayen ma ya ɗauki, kukan ma sai ya daina, sai ta daina kukan gaba, hawayen ma sai ya ɗauke. Ka san akwai bala'i da zai kai tun kana kukan, kukan ma ya zo iwa. Sai ta ji ah, kukan ma sai ya ɗauke. Ta ga wannan wani irin bala'i da masifa take ciki. Babanta bai goyon bayanta, mamanta ba ta goyon bayanta, mijinta yana cikin shi ma wanda baya goyon bayanta. Shin ya za ta yi? Ta ji duk duniya ma ta shiga wata tashin hankali, damuwa wanda ba taɓa shiga irin hawayen ya ɗauki. La haula wala quwwata illa billah. Fa qultu, Aisha ta ce wa ana jariya, ni kuma na kasance wato ainihin gani karamar yarinya, hadisatu sinni, wato wacce take da ƙananan shekaru. Ina da ƙananan shekaru, ban san me zan yi ba a lokacin. To ko ke ce ko ma dattijuwa ce ko ta girma, ya za ta yi? Ai dabara ta rage, ta gama ƙare mata, ko ba haka ba? Ta ce to ina da ƙananan shekaru, ba ta san me za ta yi ba. To shi kenan, tunda mamanta ba ta ce komai ba, babanta bai ce komai ba, to ita yanzu za ta yi magana duk da ƙarancin shekarunta. Aisha ta ce wallahi na rantse da Allah, laqad arafti, ta ce haƙiƙa na san annakum dukkaninku qad sami'tum bi hadha, kun riga kun ji wannan maganar, hatta istaqarra fi anfusikum, har sai kuma da kun riga ku tabbatar da ita a cikin zukatanku, wa saddaqatum bihi, kuma kun gaskata wannan labarin. Ta ce wallahi ya lafazin yanayin maganar ka kai manzon Allah da rashin amsawar ka kai mahaifina Da rashin amsawar ki ke mahaifiyata, na riga na san cewa haƙiƙa dukkaninku kun riga kun tabbatar da wannan maganar da kuka ji ne a cikin zukatanku. Wala in qulta ko qulti, idan na ce wala in qulti lakum, idan da zan ce da ku inni bari'atun, ni bararriya ce, bi ma'ana kuɓutattiya ce, ni ban yi wannan aikin da ake zargina ba, sharri amin, ƙarya ne, ƙage ne, da zan faɗa muku haka, wallahi ya alamu inni bari'atun, wallahi Allah ya san cewa ni na barranta, ban yi wannan aikin ba. Amma idan na faɗa haka, la tusaddiquni, ku ba za ku gaskata ni ba. A wannan yanayin da ake ciki yanzu, wannan situation din, idan na ce muku ban aikata wannan laifin na zina ba, ba za ku gaskata ni ba. Wa fi riwayatin, a wani riwaya, a wata riwaya ta ce wal ini taraftu lakum, idan na tabbatar muku bi amrin, da wannan al'amarin, wallahi wallahi ya alamu, Allah ya san anni minhu bari'atun, wallahi Allah ya san cewa game da wannan al'amarin wallahi ni ban yi ta ba, kubutacciya ce. Idan da zan ce muku na yi, la tusaddiquni, ku kuma gaskata ni za ku yi, saboda duk yanayin ku ya nuna kun fi gamsuwa cewa na aikata abun, rashin aikatawa shine wato ainihin ba gaskiya ba. Inda zan ce na aikata, duk za ku gaskata ne ku yarda da wannan magana. Aisha ta ce wa inni wallahi, ta ce wallahi ni kuma na rantse da Allah, ta ce lalle ni wallahi la ajidu li wa lakum misla illa kama qala Yusuf. Ta ce wallahi na rantse da Allah, la ajidu li, babu wani abu da nake ji, wa lakum, da kuma ku, masalan, face misalin, illa kama qala Abu Yusuf, sai kamar abin da wato ainihin baban Annabi Yusuf ya faɗa a cikin Suratu Yusuf. Allah ya ce fasabarun jamil, ka yi haƙuri mai kyau, wallahu musta'anu, Allah mai taimako ne alama ta sukun, akan abin da ake siffanta ka. Da haka ta ce ni ba wani magana da zan faɗa, ba zan ce komai ba akan wani al'amarin illa irin abin da baban Annabi Yusuf ya faɗa, wallahu musta'anu alama ta sukun, Allah mataimaki ne akan duk abin da ake siffanta ni da shi. Wannan abin da ake siffanta ni da shi, idan ina da gaskiya Allah zai taimake ni, kuma Allah yana nan mai taimakon bayinsa ne. Idan kuma ban da gaskiya, Allah ya sani kuma zai bayyana da ƙaryata. Ta ce iya abin da zan gaya muku kenan. Thumma tahawwaltu, Aisha ta ce sai naka juya, fattaja'tu ala firashi, sai naka shingida na kwantar da jikina akan shimfiɗata, duk na manta da su dukkansu. Ta mai da al'amarinta kawai zuwa ga Allah, sai ta koma ta kwanta, duk ta ƙyale su, ta gaya musu wannan magana, ta ja baki ta shiru, kowa yi shiru. To fa wallahi, ta ce na rantse da Allah, ma rama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam majlisihi, annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi bai yi nesa ba daga gurin zaman shi, wala kharaja min ahli baiti, annabi bai fita ba daga iyalan gidanmu, bi ma'ana daga cikin gidanmu, ahadan, okay, wala kharaja min ahli baiti, babu wani daga cikin mutanen wannan gidan da ya fita, ahadan, ko da mutum ɗaya, hatta anzalallahu ala nabiyihi, sai ga Allah ya saukar ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda ya fita a gidan, annabi bai yi nesa ba daga inda suke magana, sai ga Allah madaukakin sai ya kawo, ya turo mala'ika Jibrilu. Fa akhadhahu ma kana ya'khuzahu, sai ya kama shi abin da ya kasance yana kama manzon Allah, minal mene, minal barha'i, na daga wato ainihin jin tsananin zafi ko tsananin sanyi. Akwai wani yanayi da annabi yake shiga, ita Aisha ta san yanayin, idan wahayi zai sauka a gaban manzon Allah. Yanzu wannan muna cikin zafi, idan za a saukarwa da annabi wahayi, to a wannan yanayin na zafi sai sanyi mai tsanani ya kama manzon Allah. Duk yadda kuke bibitan nan, sai ga annabi yana kyarma sanyi, to wahayi ya zo. Idan kuma sanyi ake ciki, sai zufa ta riƙa tsatsago wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda abin da yake sauka a gare shi na wahayi. Ta ce to kawai annabi bai yi nesa ba, sai ga wannan yanayin ya kama shi, min albarha'i, shine yanayin tsananin zafi ko tsananin sanyi wanda yake kama manzon Allah idan wahayi zai sauka. Allahu akbar. Falamma suriya anhu, lokacin da wannan yanayin ya kwaranye ya tafi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an gane ko? Kana awwalu kalimatin takallama biha, farkon kalmar da annabi ya fara An kala annabi cewa i abishiri ya Aisha, albishirinki ya ki Aisha. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Annabi ya ce abishiri ya Aisha, albishirinki ya ki Aisha. Amallahi faqad bara'aki, ya ce na rantse da Allah, hakika Allah ya barantar da ke, Allah ya kuɓutar da ke daga zargin da ake miki. Faqalat li ummi, sai maman Aisha ta taba ta, mama na sai ta ce umi ilaihi, tashi ki matsa gurin manzon Allah, matsa kusa da shi, matsa mana. Ka gani ta ji daɗi uwar ko, ta ce dan matsa kusa da shi mana, ga bayani ya zo, ana farin ciki, tashi tashi matsa ki ji me ke faruwa. Sai Aisha ta ce wallahi la aquma ilaihi. Aisha ta ce wallahi ba zan je gurin shi ba, ta ce wallahi ba zan matsa ba. Aisha ta ce wallahi la aquma ilaihi, wallahi ba zan matsa gurin shi ba, ba zan miƙe zuwa gurin shi ba. Tana da hujja ko ba ta da shi? Ta ce wallahi ba zan je ko ina ba. Ta ce wallahi la aquma ilaihi, ba zan miƙe zuwa gare shi ba. An gane ko? Wala ahmadu illa Allah, ta ce kuma ba zan gode ma kowa ba sai Allah. To wa ya kamata gode ba Allah ba? Sai shi. Ku duba ku gani, annabi ya karkata akan maganar munafukai, babanta ya karkata akan maganar munafukai, mamanta ta karkata, kusan wa ya rage to? Babu. To wa za ta gode in ba Allah ba? Ta ce wallahi ba zan je gurin shi ba, kuma ba zan gode ma kowa ba sai Allah madaukakin sarki. Ta ce wallahi la ahmadu illallah, ba wanda zan gode wa sai wa? Sai Allah. Sai ta ce huwa allazi anzala bara'ati, domin Allah ne wanda ya saukar da barrantar da ni. Wa anzala Allah, sai Allah ya saukar da waɗannan ayoyi, innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum. To kissa ta kare jama'a, takbir. Sai Allah ya saukar da ashara ayat, ayoyi guda 10, duka suna wanke Aisha, suna tsarkake ta, suna tsaftace ta daga wannan zargi da ake yi wa Aisha. An gane ko? Waɗannan ayoyi guda 10 sun sauka akan Aisha. Saukar kusai kuma wata wasu ayoyi guda 8 wanda dai duk sun sauka dalilin Aisha akan Sayyidina Abubakar da kuma wani abu da ya faru ƙarƙashin haka. Faqala Abubakar, Abubakar sai ya ce wa kana yunfiku ala Mustahi, annabi ya kasance yana ciyar da Mustahi li qurabatihi minhu, saboda kusancin Mustahi ga Sayyidina Abubakar, wa faqarihi, da kuma talaucinsa. Na gaya muku ai shi ita Musta yar uwar Sayyidina Abubakar shi, shi yasa ma shi Mustahi dan nata yaron Abubakar ne, Abubakar yake ciyar da shi, yake shayar da shi. An gane ko? Sai ya ce wallahi la unfiq alaihi shay'an ba'da alladhi qala li Aisha. Yace wallahi ba zan ƙara ciyar da shi komai ba saboda maganar da ya faɗa akan Aisha, har abada ba zai ƙara cin abinci na ba. To shine fa anzalallahu, shi ma sai Allah ya saukar da walaya atani ulul fadli minkum wasa'ati ila qawlihi ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Allah madaukakin sarki ya samu dace, Allah ya gafarta mana. Wannan shine ƙarshen abin da ya faru na kissar wato ainihin da kuma wato ainihin wannan aya da takarda da muka karanta wadda take a gabanmu. Ina jin abin da ke gabanku ya ƙare na rubutu ko? To bayan Allah ya saukar da wani ayar wala ya atani ulul fadli minkum wasa'ati, sai Abubakar ya ce to kala Abubakar wallahi inni la uhibbu an yaghfira Allahu li, ina so Allah ya gafarta min. Faraja'a ila Mustahi ma kana yunfaqu alaihi, sai na Abubakar ya ci gaba da wato ainihin ciyar da shi kamar yadda ya kasaba, wato ainihin bayan rantsuwar da cewa ba zai ciyar da shi ba, ya ce.